Wani ne ya ce ya riƙe salatin annabi yana yi don Allah ya biya masa wata buƙata, sai kuma ya haɗu da wani bawan Allah, ba a ce malami ba, sai ya haɗu da wani bawan Allah sai ya ce wai salatin iya ladan a duniya za a bashi. To kenan yanzu idan kai karatun Alƙur'ani misali, ba ana karanta izawa kaɗan a samu kuɗi ba? Don ka karanta izawa ka samu kuɗi, Allah ya gama biyan ka kenan? Na'am? A'a. To ta ina? Ya gama biya mana. Ai da saura. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin a ce iya abin da ya ma a duniya a matsayinka na musulmi ya gama biyan ka. Kana musulmi, kana musulmi, ai duk abin da ka ga an baka a duniyan nan somin taɓu ne wallahi. Eh, don haka a duk wanda yake yin addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mar buƙatarsa, to addu'ar kanta, misali, mai hadisi ya ce, addu'a'u huwal ibada, ko hadisi ya ce ita ma addu'ar ibada ne. To kenan yanzu da muke Allah ba na Allah ba na Allah yi mun, kawai shi kenan Allah ya maka magana ta gare. Wallahi iya kiran sunan Allah da kake yi ma da wannan addu'o'in, tunda ka bi umarnin manzon Allah ne, kuma ka bi umarnin Allah da Allah ya ce ud'uni astajib lakum. To in ka yi wannan bayan an biya ma buƙata, wannan aikin na ka bi umarni ma akwai lada. Wannan shine, Allah ya taimake mu, wallahu a'lam.